Sabon update da Sidra suka fitar, wanda officially daga gare su ne, suna buƙatar yanzu kowa, duk wanda bai connecting da wallet ɗinsa da external wallet ba, external wallet, ina ce external wallet irin su MetaMask, to za ka yi amfani da ita wajen connecting na wallet ɗinka. Kun gane? Domin su bayar da 'yancin custody ɗinka ya dawo hannunka. A samu matsala, misali application na Sidra ya samu matsala, to ba wanda zai iya accessing Sidra ɗinka, saboda sun baka dama yanzu yana wallet ɗinka. Kuma yanzu ba wai in kai connecting wallet ɗin, ba wai kai ne zaka ɗiba ka kai shi wallet ɗin da kai connecting ba, a'a, sun ce automatically da kansu za su mayar da shi zuwa wallet ɗin da kai connecting. Kun gane? Naka dai wallet ɗin da za ka yi connecting ma, ka tabbatar da wallet ce wanda kana da ka adana password ɗinta a guri na tsaro, ba wai normal gaje-gajen wallet za ka je kai connecting ba, saboda a ciki za su mayar maka da Sidra ɗin kamar yadda suka yi bayani. Farko dai, in muka ce za mu yi connecting directly, misali mu ce za mu yi clicking a nan mu zo mu yi connecting, zai ɗan ba mu issue. So samu mu ɗauki mu je mu yi amfani da browser ta cikin MetaMask. Sannan shawara abu na biyu, in za mu yi connecting, mu tabbatar mana da ɗan wani abu na Sidra SD token a waccan wallet ɗin da za mu yi. Muna da ɗan Sidra token, Sidra ɗan kaɗan, ko yaya ne, ko 0.0 wani abu, saboda covering na gas fee. Mun gane? Kamar suka ce, "Your existing balance is safe, your ST mining reward stay tied to." Shi ne za mu tafi, me zan ce, wallet ɗinmu ta MetaMask da za mu yi mu ta MetaMask, inda za mu yi login account ɗinmu na Sidra a can. Bari mu tafi. To, mun shigo wallet ɗinmu, za mu tafi ɓangaren browser, explore nan kenan, za mu yi clicking a kan shi, explore. A nan search bar ɗin nan za mu yi typing Sidra Chain. In kuma muna da link ɗin directly za mu paste. Yanzu bayan mun pasting URL ɗin, zai ba mu dama mu login da ainihin account ɗinmu na Sidra. Sai mu danna continue with. Za mu login da password ne, wannan step ɗin na ƙarshe na ban san me yake rubuta. Za mu sanya email address ɗinmu a nan. Bayan mun sanya password ɗinmu da email ɗinmu da password, kai tsaye mun kammala yanzu login account ɗinmu akan me? Akan wallet ɗinmu ta MetaMask. Ko ma wace wallet kai da amfani da ita, ba issue. Wasu na ganin kamar akwai issue, kar ku damu. Na security, insha Allah. Mun taɓa daidai kan gurin da suka bamu dama ne wallet ɗinmu, za mu clicking a nan. Sai mu taɓa external wallet. Sannan mu taɓa connect wallet. Za mu danna connect.